Jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar, matsalar daba da ƙwacen waya sun zama abubuwan da ke jefa fargaba da tsoro a zukatan al'umma. Lamarin ya yi kamari inda yake haifar da asarar rayuka da yawan mutanen da ba su ji ba su gani ba munanan raunuka. Hakan ya tursasa wa gwamnatin jihar samar da wani kwamiti wanda ya ƙunshi jami'ai daga hukumomin tsaro na ƙasar daban-daban wanda aka ɗora wa alhakin yaƙi da waɗannan matsaloli. Sai dai kuma duk da haka matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Haruna Ibrahim Kakangi ya ziyarci birnin na Kano inda ya yada zango a ɗaya daga cikin unguwannin da wannan matsala ta fi kamari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana daga can.
Yanzu haka ina a lungun da ake kira lungun Ahmadu Jamfal a nan cikin Ƙofar Mata, inda ta nan ne safiyar wata Asabar an gama sallah a wasu masallatan sallan asbahi, wasu 'yan daba suka shigo ta nan bayan sun fito daga Rimi, suka shigo nan suka shiga waɗansu gidaje suka sassari wasu, inda ta kai ga wasu an kashe, sannan wasu kuma an bar su da munanan raunuka. A wannan unguwa ta Ƙofar Mata, mutane ne ke rayuwa ta yau da kullum kamar babu komai. Sai dai da zarar ka lura da kyau za ka gane cewa akwai damuwa. Kama daga alamar sarar adduna ko gatari a gambunan zaurukan gidaje, zuwa ga tabo na sare-sare a jikin matasa, uwa uba, da za ka tambayi wani halin da ake ciki, za ka iya cin karo da labarai masu razanarwa sanadiyar ayyukan daba. A lokacin samami na baya-bayan nan, 'yan daba sun shigo da sanyin asuba, kuma barnar da suka tafka a bayyane take.
Ina ganin masifa iri-iri, amma ban taɓa ganin kalar wannan ba. Ko yaƙi mai tatsi bai kai min bala'in nan da na gani ba. Ina ji ana sare ɗana kamar ana saran kauɗa ice. Ina ji ina gani ba dama in karɓe shi. Ina tsoro ni ma kasi ta kaina.
A gidan Malama Rahama Ammani mai 'ya'ya shida, har yanzu ana zuwa mata jaje. Da duk-dukun asuba 'yan daba suka dira cikin gidanta, abin da suka yi sai wanda ya gani.
Suka shigo mana suka dinga doka mana ƙyaure, sai na ce ku tashi ga 'yan daba nan, suka tashi da gudu, in suka haure saman suka faɗa nan gidan. Da suka faɗa nan gidan har sun zo za su shige, sai wani ya kalli ƙofar ɗakin sai ya gan shi a kwance. Ku dawo, ku dawo, ga wani nan, ku zo ga wani a kwance. Suka dinga saransa, suka dinga saransa. Ka ji ga maka sai da ya ce a so biyu da suka je ɗibiye shi sai suka ce ya mutu kawai, mun gama da shi, ku zo mu tafi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halima sun kashe shi, sun kashe shi Halima. Na rasa inda zan yi da raina. Da suka gama sassara sai suka zo kanmu suka ce, suka ɗaga mana wuƙa suka ce sai mun ba da waya. Sai na ce mu tsofaffi ne ba mu da waya wallahi. Suka ce dan ubanmu sai mun kawo waya. Na ce dan Allah ku yi haƙuri, Allah ba ku haƙuri. Sai suka tafi.
Malam Lawal mai hijabi makwabci ne ga Malama Rahama. Baya nan a lokacin wannan aika-aika, sai dai bakon da ya sauka a gidansa bai tsira ba.
An yi sallah asuba ƙarfe 6 da mintuna. Ya ɗauko butaje alwala ya sallah zagaya. Kawai yana tsugunna kawai ya gasa a kansa suka kama saransa.
Na matsa gaba kaɗan inda na ci karo da Malam Iliyasu, ladanin masallacin babban layi, wanda shi ma ya yi arba da waɗannan mahara.
Ina kwance na hito nan, ina karatu a nan wurin.
Ka hito ina?
Ina hito daga cikin masallaci. Ina karatu a nan ina zaune sai na ji kawai an banko ƙofa da ƙarfi. Daga kan da zan kawai na ga mutumin nan da adda bisa kaina kaf. Ina juyawa sai na faɗi daidai can. Bai ke cewa da ya faɗi ka kashe shi kawai.
To ya kai ka samu ka tsira?
Allah ne ke ta da ni.
Daba da yana da daɗaɗɗen tarihi a wannan unguwa, inda lokaci zuwa lokaci gungun matasa kan yi karan batta da juna, kuma a ƙarshe abin baya yin kyau. Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano, kuma na tambaye shi ko me yasa abin ya ƙici ya ƙi cinyewa?
Faɗa ne tsakanin unguwanni guda biyu, matasan unguwar Zango da kuma matasan unguwar Ƙofar Mata. Matsalan da ake samu shine kowanne manyan unguwa na kowanne ɓangare maimakon su ja hankali da kunnen nasu sai suna ganin laifin ɗaya ɓangaren.
To me kuke yi a kai?
Na farko shine ganawa da al'ummar waɗannan yankunan guda biyu, musamman masu unguwanni, sauran masu ba da tsaro na cikin unguwa, 'yan bijilanti da 'yan kwamitoci na tsaro, sannan kuma da masu faɗa a cikin unguwa. Sannan kuma bayan wannan abin da muka yi shine tun da mun gane cewa to daidai wurin da ake tsallako a faɗan sai aka girke motocin 'yan sanda, sai ganin cewa komai ya lafa tukunna, sannan a ɗauke su a ci gaba da gudanar da ayyuka na yau da kullum.
Kafin na fita daga gidan Malama Rahama, na tambaye ta game da fatan da take da ita kan wannan matsala.
‘Ya'yanmu ne na musulmi, muna fata Allah Ubangiji shirya mana su, kuma gwamnati ta mana taimako a kai, inda abin da za ta ba su yaran su rage fitinan nan, Allah Ubangiji ba ta iko ta musu ta ba su aikin yi, mu rage wani bakin cikin.
Yayin da iyaye kamar Malama Rahama ke ci gaba da fatan samun sauƙi kan wannan matsala, jami'an tsaro kuma ke cewa suna bakin ƙoƙarinsu. Wani abu da ke zama babban cikas wurin kawo ƙarshen wannan matsala shine shaye-shaye tsakanin matasa, kuma muddin ba a magance shi ba, to za a ci gaba ne da tafka ana warwara. Haruna Ibrahim Kakangi, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.